Tsare babban jagoran adawar ƙasar Chadi a gidan kaso. An yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake barkewar sabon rikici a Siriya. Isra'ila na shan suka daga ƙawayenta. Lauyoyin da ke kare tsohon Firaministan Chadi kana babban jagoran adawar ƙasar wato Succès Masra sun bayyana cewa an tura shi gidan kaso gabanin yanke masa hukunci. An cafke Masra da ke zaman babban abokin hamayyar shugaba Muhammad Idris Deby Itno na Chadin a ranar 16 ga wannan wata na Mayu da muke ciki, bisa zarginsa da tunzura ƙiyayyar da ke da alaƙa da wani hargitsi da aka samu a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Masra na fuskantar tuhume-tuhume masu yawa, ciki har da na bijirewa gwamnati da kuma ƙulla alaƙa da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da haɗa kai wajen aikata kisan kai da kuma ɓarnata dukiyar al'umma. Kwanaki 2 gabanin cafke Masra da ya kwashe kwanaki a hannun 'yan sanda kafin gurfanarsa gaban kuliya dai, rikici ya ɓarke a ƙauyen Mandako da ke yankin Lone Occidental tare da laƙume rayukan mutane 42, mafi akasarinsu mata da ƙananan yara. Ko da yake ana alakanta wannan hargitsi da rikicin tsakanin manoma da makiyaya, ana kuma alakanta shi ne da wasu kalamai da Masra ya yi wanda yake nuni da tunziri. Yayin babban zaɓen da ya gabata a Chadin, Masra ya samu kaso sama da 18 kacal, yayin da abokin hamayyarsa Debi ya samu sama da kaso 61. Sai dai duk da haka Masra ya ce shi ne ya lashe zaɓen. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya isa fadar White House ta Amurka, inda ya gana da takwaransa Donald Trump da nufin lallaɓa shi ya kulla hulɗa da ƙasarsa maimakon hukunta ta da yake yi tun bayan da ya sake ɗarewa kan karagar mulki. Rahotanni sun nuna da cewa yayin ganawar tasu, Trump ya yi amfani da ganawar ta fadar White House wajen tunkarar shugaba Ramaphosa tare da zargin ƙasarsa da ƙoƙarin da gaza dakatar da kisan fararen hula da gaza dakatar da kisan fararen fata da ake yi, zargin kuma da Ramaphosa ya musanta. Trump dai ya soke shirin agaji a Afirka ta Kudu tare da korar jakadanta Amurka da kuma ta yin mafaka ga fararen fatar ƙasar da ke zaman tsiraru a wani mataki na mayar da martani kan gyaran dokokin mallakar filaye da kuma ƙarar da Pretoria ta maka Isra'ila a kotun duniya sakamakon yaƙin yankin zirin Gaza na Falasɗinu. A wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin ƙasarsa gabanin tashinsa zuwa Washington, Ramaphosa ya nunar da cewa ko ana so ko ba a so, tushensu ɗaya da Amurka, kasancewarta babbar abokiyar kasuwancinta ta biyu bayan ƙasar China. Babban wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Syria, Geir Pedersen, ya yi gargaɗin yiwuwar barkewar sabon rikici a Syria sakamakon hare-hare a kan 'yan tsiraru a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin farfadowa bayan kwashe shekaru ƙarƙashin mulkin kama karya na hamɓararriyar gwamnatin Bashar al-Assad. Pedersen ya yi wannan gargaɗi ne yayin da yake jawabi ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya daga birnin Damascus, fadar gwamnatin Syria, inda ya ce akwai gagarumar barazana ta sake barkewar rikici. Amurka ma dai ta yi makamancin wannan gargaɗin, tana mai cewa akwai yiwuwar rikici ya sake barkewa a Siriya nan da 'yan makonni, biyo bayan hare-haren da ake ta kaiwa a kan 'yan Alawit da kuma Druze da ba su da rinjaye a ƙasar. A bara ne dai gwamnatin masu tsatsauran ra'ayin kishin addini ta karɓa iko a Siriyan bayan ƙasar ta kwashe tsawon shekaru 11 tana fama da yaƙin basasa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sojojin Isra'ila sun yi barin wuta na gargaɗi a gabar yamma da kogin Jordan na Falasɗinu da ta mamaye a daidai lokacin da jami'an diplomasiya daga ƙasashen waje ke ziyara a yankin. Wannan harbi da ya janyo suka kan mahukuntan na Tel Aviv a daidai lokacin da al'ummomin ƙasa da ƙasa ke ci gaba da yin matsin lamba kan Isra'ila na da bayar da damar shigar da kayan agaji yankin zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Rundunar sojojin Isra'ila dai ta ce jami'an diplomasiyar ne suka kauce hanyar da aka amince musu su bi, inda ma tuni shugabar sashen hulɗa da ƙasashen ƙetare ta ƙungiyar tarayyar Turai EU Kaja Kallas ta buƙaci Isra'ila da ta ɗauki mataki kan waɗanda suka yi harbin a kusa da birnin Jenin. A wani labarin kuma, Spaniya za ta aike da sammaci ga babban jami'in diplomasiyyar Isra'ila a ƙasarta biyo bayan harbin da sojojinta suka yi yayin da jami'an diplomasiyyar ƙasashen ƙetare ke ziyara a yankin gabar yamma da kogin Jordan na Falasɗinu. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Spaniya Jose Manuel Albares ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya ce harbin yayi yayin da wakilan ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe ke ziyara abu ne da ba za a amince da shi ba. Tun a bara ne da Isra'ila ta yi wa jakadanta a Spaniya kiranye.
Bayan da Madrid ɗin ta ayyana amincewarta da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Rahotanni sun nuna cewa daga cikin waɗanda ke ziyara yayin da sojojin Isra'ila suka yi harbin akwai jami'an ƙasar Ireland guda biyu, abin da ya sanya mataimakin Firaministan Ireland ɗin kana ministan harkokin ƙasashen waje Simon Harris ya yi tir da matakin tare da cewa abu ne da ba za a amince da shi ba. Jamus ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yin tir da harbin gargaɗi da sojojin Isra'ila suka yi a daidai lokacin da wasu jami'an diplomasiya na ƙasashen ƙetare ke ziyara a yankin gabar yamma da kogin Jordan na Falasɗinu da Isra'ilan ta mamaye. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Jamus ɗin Johann Wadephul ne ya bayyana haka, yana mai cewa ya zama tilas gwamnatin Tel Aviv ta gudanar da bincike. Harbin daina zuwa ne a daidai lokacin da Jamus ta yi ƙoƙarin kare yarjejeniyar da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar tarayyar Turai EU, kwana guda bayan da ƙungiyar ta EU ta buƙaci a sake nazarinta a wani mataki na tilasta Isra'ila kan matakinta na hana kai kayan agaji a yankin zirin Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Cewa gaidar Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku ji bitar yadda aka kammala kakar wasannin ƙwallon ƙafar Jamus wato Bundesliga bayan ɓarje gumi na tsawon watanni 10 tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 18. Har ma da sabon zargin sake cushen naira tiriliyan 6 cikin kasafin kuɗin Najeriya na bana da ya fara janyo ta da haƙarƙari. To amma bari mu fara da Jamus. Jamus ta kare yarjejeniyar ƙungiyar tarayyar Turai EU da ƙasar Isra'ila kwana guda bayan buƙatar da EU ta nuna na sake yi wa batun gyaran fuska don matsawa Isra'ila lamba kan hare-haren da take ci gaba da kaiwa zirin Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Turai da dama ke tsaurara matakai akan yaƙin Isra'ila a yankin Falasɗinu. Muntaka Hiwa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ɗauki mataki ne mai tsauri akan Isra'ila, musamman akan yaƙin da take yi a zirin Gaza. Inda ma ƙungiyar ke sake matsaya akan yarjejeniyar gwamman shekaru da suka cimma a tsakaninsu. Yarjejeniyar kuwa da ta shafi cinikayya da hulɗa ta siyasa, da ma wasu da suka shafi kare haƙoƙi na bil'adama. Matakin da ƙungiyar ta EU ta sanar a jiya Talata ta biyo matsin lambar da ɗaiɗaikun ƙasashen ƙungiyar suka ɗauka ne akan Isra'ilar da suka ce tana take abin da suka amince akan batun da ya shafi kare haƙƙin bani Adama a halin da ake ciki. Akalla dai ƙasashe mambobin ƙungiyar su 17 ƙarƙashin jagorancin ƙasar Holland su ne suka buƙaci gyara ga yarjejeniyar ta baya. Suna mai nuna batun toshe hanyoyin shigar da kayayyaki na jinƙai zuwa zirin Gaza da gwamnatin Firaminista Benjamin Netanyahu ta ɗauka da cewa matsala ce babba. Inda Majalisar Ɗinkin Duniya ma ke gargaɗi kan yiwuwar fuskantar yunwa a zirin na Gaza saboda wannan mataki. A zaman da EU ta yi a jiya, jagorar harkokin ƙetare na ƙungiyar Kaja Kallas ta ce halin da ake ciki a Gaza da ya yi muni ƙwarai da gaske.
The situation in Gaza is catastrophic. The aid
Ta ce halin da ake ciki a zirin Gaza ya yi matuƙar ƙazanta. 'Yan kayan agajin jin kai da Isra'ila ta ƙyale su riƙa shiga zirin, to ba abu ne da za a yi na'am da shi ba. Dole ne isassun kayayyaki su riƙa shiga yadda ya kamata, saboda dacewa da abin da ake buƙata a can. Na yi wannan maganar a lokacin tattauna da hukumomin Isra'ila, sannan su ma manya a Majalisar Ɗinkin Duniya da jagororin yankin Gabas ta Tsakiya. Mun yi magana da su akan yanayi da ake ciki a zirin Gaza. Da haka dole ne mu matsawa Isra'ila, musamman na sake matsaya a game da daɗaɗɗiyar yarjejeniyar da muka cimma da ita. Saboda haka dai za mu ƙaddamar da shi wannan matakin. Tilas ne ceton rayukan jama'a ya kasance babban abin da za mu fi baiwa fifiko.
Saving lives must be our top priority.
To shi ma dai shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ta bakin kakakinsa ya nuna damuwa kan batun da ya shafi rashin shigar kayayyakin agajin a yankin na Gaza. To sai dai kuma bai fito fili ya goyi bayan tsaurara sabbin matakai a kan Isra'ila ba. Wannan lamari ya fito da bambancin ra'ayi a nahiyar Turai, yayin da ƙasashe irin su Spain da Ireland ke da'awar tsananta matakai akan Isra'ila.
Sannan kuwa ƙasashe kamar su Hungary da Jamhuriyar Czech ke ɓangaren masu goyawa Isra'ilar baya. Hatta ita kanta ƙasar Austria da ke da matsakaicin ra'ayi akan abin da ya shafi Isra'ilar, to ta fito a wannan makon ta yi kiran da Isra'ila ta kwanci ɗamarar yaƙi a har-haren da take kaiwa a zirin Gaza. Duk da cewa da fari ta yi kiran sakin waɗanda ƙungiyar Hamas ke riƙe da su. Daga nata ɓangare dai Isra'ilar ta fito a fusace, tana mai cewa sabon matakin da Tarayyar Turai ta bayyana a jiya Talata na iya lalata ƙoƙari na cimma matsaya game da tsagaita buɗe wuta da kuma ƙara ƙungiyar Hamas goyon baya game da ƙwarin gwiwa.
Ta gaida Muntaka Ahiwa, yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraice. A cikin watan Satumba mai zuwa ne yarjejeniyar kasuwanci nan ta AGOA da ƙasashen Afirka ke shigar da kayayyakin da ke sarrafawa zuwa Amurka ba tare da haraji ba ke kawowa ƙarshe, wadda bisa al'ada ake sake sabunta ta da zarar ta ƙare tun bayan fara aiki da ita a shekarar 2000. To sai dai yanzu abin damuwar shine rashin tabbacin sake tsawaita ta sakamakon sabbin manufofin kamun ludayin shugaban Amurka Donald Trump na ƙarin kuɗaɗen haraji ga ƙasashen duniya. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto a kai.
Majalisar Dokokin Amurka ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan yarjejeniya a watan Mayu na shekara ta 2000. Sabuntawa ta ƙarshe wadda aka sanya hannu a kanta ita ce a shekara ta 2015, wacce za ta kawo ƙarshe a cikin watan Satumba na wannan shekara da ke tafe. Duk lokacin da aka fara aiki da wannan yarjejeniya ta AGOA, ta ɗage shingen haraji kan kasuwannin Amurka kan kayayyaki sama da 1,800 daga ƙasashe da dama na kudu da hamada da Sahara. Misali, Lesotho na ƙera tufafi irin su wandunan jin da take turawa zuwa kasuwannin Amurka a ƙarƙashin wannan yarjejeniya ba tare da biyan kuɗaɗen haraji ba. Haka Ghana da Nijar da Najeriya da Afirka ta Kudu na fitar da kayayyakin gona irin su inibi da lemu zuwa Amurkar. A shekara ta 2022, Afirka ta Kudu ta yi cinikin kusan dala biliyan 622, yayin da Lesotho ta samu riba ta sama da miliyan 200. To amma da zuwan Donald Trump kan karagar mulki, ya sanya haraji mai girma akan wasu ƙasashen AGOA, ciki har da Lesotho, tare da harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da ƙasar take fitarwa zuwa Amurka, yayin da Afirka ta Kudu gaba ɗaya suke neman taka mata birki saboda yadda gwamnatin take takurawa fararen fata 'yan Afirkanar waɗanda take amshe gonakinsu don baiwa baƙar fata, yayin da kuma take da alaƙa da ƙasar Rasha wacce take taimaka mata a yaƙin da take yi. Daniel Ari masanin tattalin arziki ne daga Togo.
Alors, l'Afrique du Sud est prête à être exclue de l'AGOA. L'Afrique du Sud risque gros. Les Américains ne sont pas contents du tout de sa façon
Ya ce za su kori Afirka ta Kudu daga AGOA, za ta yi babbar asara. Ya ce Amurkawa ba su ji daɗin mu'amalar da Afirka ta Kudu take yi da Rasha ba. Bugu da ƙari ma wasu 'yan majalisar na Amurka guda huɗu sun buƙaci da a soke yarjejeniyar ta AGOA.
L'Afrique du Sud, en tout cas pas déjà exclure, mais qu'on devrait exclure le programme.
Tsakanin shekara ta 2017 zuwa 2020, Amurka ita ce ƙasa ta uku mafi girma wajen samar da kayayyakin masana'antu na Afirka bayan Tarayyar Turai. Alƙalma daga asusun IMF na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewar, alal misali, yawan tufafin da akan fitar da su daga Kenya zuwa Amurka a ƙarƙashin tsarin AGOA ya ƙaru daga dala miliyan 54 a shekara ta 2021 zuwa dala miliyan 603 a shekara ta 2022, wanda ke wakiltar kusan kashi 68 cikin 100 na kayayyakin da ƙasar ta kan fitarwa zuwa Amurka. To amma a shekarar bana, sam taron da aka shirya yi na AGOAr, wanda ake yin sa shekara-shekara a Afirka ta Kudu, sam a Amurka bata ba da amanna ba, a cewar masanin tattalin arzikin Daniel Are.
Donc la réunion d'AGOA qui a généralement lieu chaque année dans différents endroits. Cette réunion était censée prendre place en Afrique du Sud. Alors
A kowace shekara taron na AGOA akan yi shi a Afirka ta Kudu, Amma wasu 'yan majalisar dokokin guda huɗu suka sa hannu a kan wani ƙudurin na haramtawa Afirka ta Kudun karɓar bakoncin taron na AGOA.
160 places l'accepter. Donc quatre sénateurs américains bipartisans influents ont signé une lettre conjointe appelant les États-Unis à retirer l'Afrique du Sud le droit d'accueillir le forum, accusant Pretoria de soutenir la Russie dans sa guerre en Ukraine.
Da wannan gwamnatin ta Donald Trump, da wuya yarjejeniyar kasuwanci ta AGOA tsakanin Amurka da Afirka ta tsira, a daidai lokacin da Bankin Duniya ya hasashen cewa nan da shekara ta 2025 'yan Afirka miliyan 30 za su fice daga matsanancin talauci, da kuma samun karuwar cinikayya tsakanin Afirka da kashi 81 da yarjejeniyoyi irin na AGOA da ZLECAf.
Encore.
Abdurrahman Hassan kenan kuma da jin tasiri da makoma yarjejeniyar AGOA ga ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Daga nan Bon ta wayar tarho, na ji ta bakin Ibrahim Adamu Lushe, masanin tattalin arziki da ke zaune a ƙasar Faransa, la'akari da halin rashin tabbas daga shugaban Amurka Donald Trump da ke ci gaba da soke hukumomi da yarjejeniyoyin da ƙasarsa ta amince da su a baya.
Eh to, a gani na gaskiya Amurka tun da ke kun sani sarai babban ƙasa ce, kuma ita da kanta abin baya mata daɗi ba a ce ta da abin da ake cema influence ɗinta a ƙasan saman ƙasashen Afirka. Tunda idan ita ta jaye, akwai wasu manyan ƙasashe kamar irin China da Rasha, su za su maye gurbin ta. To don gujin wannan, ina gani ko da yake an samu wannan tsaiko a lokacin Donald Trump, ko in ya tafi, akwai dai alamu da suke nuna da za ta sake dawowa a mata garan bawul ta samu ta tafi saman sabon salo.
To a ganin ka kenan zai wuya Donald Trump ya fatali da wannan yarjejeniya?
Eh, gaskiya a gani na zai wuya, cin da yanda na ce Amurka babbar ƙasa ce, kuma diyan da za a tana so ta samu ta yi kasuwanci cikin hanyoyi masu rahusa da ƙasashen Afirka.
Majalisar Dokokin Amurka ce ta amince da wannan yarjejeniya a shekarar 2000, kuma ya zuwa yanzu kaga shekaru 25 kenan. A iya cewa nahiyar Afirka ta ci gajiyar wannan tsari, musamman ƙasashen Afirka ɗin da suke shigar da kayayyakin su zuwa Amurka ba tare da haraji ba?
Eh, abin da dai alƙaluma suka ce bai wuce wajen kashi 35% ne ga garuruwan da suke amfani da ita suka ci ribarta. Amma ba mamaki a ƙasa a shekaru masu zuwa, in dai an mata garan bawul mai kyau, an sauƙaƙe ta, ba mamaki abin ya yi haka.
Me zai hana su ma ƙasashen Afirka da ake kawo kayayyakin Amurka da ma na wasu ƙasashe su ma su riƙa sa musu haraji don samun kuɗaɗen shiga tare da rage musu dogaro da fitar da kayan waje, musamman kayan amfanin gona?
Aya ce babba wanda mu masana tattalin arziki tun babu muke tambaya kanmu me yake sa su shugabannin namu na Afirka ba su samu su bunƙasa gonakinsu duka da sauransu, alhali da sun sani sarai ƙasashe ne masu rauni, yawan suna so harkar gonarsu, harkar industries duka da sauransu don su ci gaba, dole he sun kare su da haraji. Harajin nan shine ke sa halau a samu a kare ma'adanan nan, kuma halau ƙasa ita ma ta samu abin kashewa don biyan bukatu na yau da kullum.
Waɗanne irin kayayyaki ne Afirka ke fitarwa zuwa ƙasashen Amurka da sauran ƙasashen waje?
Eh to, akwai dai mahiya ma'adanu wannan kun ɗauka harkar su gold da harkar wani ƙarahuna da sauransu, kuma sai nan da can ba a rasa wani kayan gona, abubuwan da ya gaskiya ba su da yawa. Su Amurka dai suke kawo kaya duka, harkar wani motoci da bindigogi da sauransu dai.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa shine shugaban ƙungiyar ƙasashen nan na G20 wanda ita ma Amurka na ciki. Kuma yanzu haka kaga yana ziyara Amurka, har ma akwai ganawarsu da shugaban Amurka Donald Trump. Kana ganin wannan matsayi da ya samu ya nuna cewar kamar duniya ta amince da cewa nahiyar Afirka na da mamora?
Shi wannan ziyara abu ne mai kyau, cin da yadda ta kasance dai ya kamata a ce a ci gaba da zanta don a ga da fahimta. Da yake wannan zawa ta Donald Trump da ta zo ta tsaida abubuwa da yawa, akwai harkar lahiya duka, harkar USAID nan duka da suka barba da kuɗi da sauransu, duka wannan abubuwa ne decision ne wanda ya ɗauka wanda sun yi impacting mutane sosai. Abin da ya kama saman AGOA kuma da wasu fannuka na yau da kullum duka dai gwanda dai a ci gaba da tattauna, haka ne za su samu maslaha.
Musamman kuɗaɗen tallafi da ya janye wa hukumar lafiya ta duniya WHO da ita kuma USAID din da ka faɗa, ga kuma AGOA, ga kuma an samu ƙarin cututtuka masu karya garkuwar jiki wato HIV AIDS musamman a ƙasashen Afirka ta Kudu da wasansu dalilin janye wannan. To ita Afirka ba ta da wata hanya da za ta bunƙasa tattalin arzikinta domin ta riƙe kanta?
Tun ba muke jan hankalin shugabanninmu na su sa himma don a samu a jujjuya abin da ke da kwai a gida, harka ne na ma'adanai, kuma surtu abin da mutane su yi ka aiki da yi tsakani da Allah yadda ya kamata, za a samu gajiya abin. To tanke ba a yi shi ba wannan abin yadda ya kamata, kullum dai cikin wahala za a yi.
Darasi ne ga shugabannin Afirka na su dogara da kansu, cin da wannan taimakon da suke samu da ƙasashen waje ba mai ɗorewa ba ne.
Ibrahim Adamu Lushe, masanin tattalin arziki na asalin jamhuriyar Nijar da ke zauna yanzu haka a ƙasar Faransa. Kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. Kada ku manta, nan gaba muna tafi da shirin addinai da al'adu da zamantakewa, wato taɓa lashi, da na muhalli, wato mutum da duniyarsa. To yayin da shekarar kasafin kuɗin bana a tarayyar Najeriya ke dab da kaiwa rabi, an fara samun zarge-zargen cushen naira tiriliyan 6 cikin kasafin na bana, wanda ya fara janyo ta da haƙarƙari. A 'yan shekarun da suka gabata ne aka sha ƙwarbai a Najeriya bayan bankaɗo makamancin wannan zargi da ya kai ga dakatar da 'yan majalisar da suka kwarmata bayanan sirrin. Ga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani a kai.
Tsabar kuɗi har naira tiriliyan kusan 7 ne dai. Ƙungiyar Budget IT da ke bin diddigi bisa kasafin kuɗi a tarayyar Najeriya ta ce an cusa cin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana. Ƙungiyar dai ta ce ayyuka ɗaya har 11,122 da kuɗin sai kai naira tiriliyan 6 da miliyan 900 ne dai 'yan doka suka cusa a wani abu da ke nuna alamun wasansu da dukiyar al'umma. Kuma akalla ayyuka 238 da kowannensu ya kai naira miliyan 5,000 dai a faɗa ta ƙungiyar ba su da tasiri ga rayuwa da makoma. Cushen da yana zaman dabara ta kan gaba ɓangaren 'yan dokar na samar da kuɗaɗen sawa a cikin aljihu. To sai dai kuma sabon zargin daga dukkanin alamu ya ɓata rai na masu takama da yin dokoki da suke faɗin ana ta ƙoƙarin ɓata musu suna. Honorable Abdullahi Aliyu dai ɗan majalisar wakilai ne daga Katsina, kuma ya ce babu gaskiya ko misƙal zartin cikin zargin cushen.
In ka kalli yadda aka yi kasafin kuɗin bana, to ina tabbatar maka ni dai a iya sani na, duk yanda kake kallo na tabbatar maka da babu wannan cushe a ciki. Ai ba mu muke sawa ba, sawa ake yi, sai dai in an zo mu bi mu bi mu bi mu bi a tantance a tabbatar da abin da aka sa, sannan kuma in ma mun ga akwai wani abun da ban yi ba a ce a gyara wuri kaza. Saboda na tabbatar maka a shugaban ƙasar nan a yanda yake da kuma yanda ya dage ya tsaya a kan yanda budget ɗin in ya taho abin shi ya dawo a haka. Don ina tabbatar maka kasafin bana har consultants aka ɗauko, expert wa'anda su zo su duba irin wa'annan abun su ga kasafin kuɗin ya tafi.